Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Fitaccen limamin cocin Katolikan nan, Reverend Father Ejike Mbaka, ya ce ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka daga mulki, idan kuma ba haka ba a tsige shi. Reverend Father Mbaka, wanda a baya magoyin bayan shugaban ƙasar ne, ya ƙara da cewa ya yi kira ne saboda shugaba Buhari ya gaza shawo kan matsalolin tsaro da suka addabi Najeriya. Limamin cocin ya bayyana haka ne a gaban ɗimbin mabiyansa a Enugu, wato a jihar Enugu da ke kudu maso gabashin Najeriya. Idan da a ƙasashen da aka ci gaba ne, da tuni shugaba Buhari ya ajiye mukaminsa. Ku ambato ni a ko'ina cewa na yi kira ga shugaba Buhari ya sauka daga mulki tun da girma da arziki, a cewar Mbaka. A nan kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ce gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bata damu da 'yan Najeriya ba, shi ya sa ma ake samun karuwar masu garkuwa da mutane da 'yan fashin daji da ke cin karensu babu babbaka a sassan ƙasar nan. PDP, wacce take mayar da martani akan halin da Najeriya take ciki ta fuskar tsaro, ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da kakakinta Kola Ologbondiyan ya fitar, inda kuma ya yi koka akan yadda shugaba Buhari ya ƙi fitowa ya ce wani abu daidai lokacin da ƙasar ke cikin wani yanayi na rashin tabbas, tare da zargin shugaban da ba da gudunmawa a ƙara taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan. A cewar jam'iyyar PDP, babban abin da APC da gwamnatin Buhari suka mayar da hankali a kai shine yadda za su lashe zaɓe a shekarar 2023. Ba sa duba yadda 'yan bindiga suke abin da suka ga dama da kisan al'umma kusan a kullum. A cewar jam'iyyar ta PDP, ya kamata 'yan Najeriya su kalli irin zafafan kalaman da aka yi musayarsu a tsakanin Sanata Remi Tinubu da Sanata Smart Adeyemi na APC, wanda ya fito karara ya nuna yadda gwamnatin Buhari ta gaza a harabar majalisar dattawa, amma Sanata Tinubu ta ga baikensa yadda shi ba dan PDP ba amma yake fitowa yana faɗin irin waɗannan kalamai a matsayinsa na wanda ya fito daga jam'iyya mai mulki, kamar yadda sanarwar ta sanar. To nan ma dai tsohon dan majalisar dattawan ne na Sanata Shehu Sani ya ce yana adawa da tsarin dawo da shalkwatar rundunar sojoji masu kula da Afirka, wacce ake kira da AFRICOM, zuwa nahiyar ta Afirka daga mazauninta da ke Jamus. Sanatan ya bayyana haka ne a bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga Amurka da ta dawo da rundunar ta Afirka, wato ta dawo da rundunar zuwa Afirka saboda matsaloli na tsaro. Amurka ta ce kiran wani sauyin matsayi ne ga Najeriya, wacce a baya ta riƙa nuna adawa akan yadda ƙasashen yamma ke kafa sansanoninsu a nahiyar ta Afirka. Sai dai yanzu matsalolin tsaron da ake fama da su sun sanya ganin fa'idar kawo rundunar sojin ta Amurka. Amma wasu 'yan adawa irin su Shehu Sani sun ce kiran dawo da shalkwatar rundunar Amurkan ba mafita ba ce, don kuwa matakin zai iya buɗe ƙofa ga wani sabon salon mulkin mallaka da kawo sojojin ƙasashen yamma su zo su karkasa nahiyar, wato su karkasa ƙasashen nahiyar Afirka. Rahotanni daga Abuja na cewa hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama fitaccen ɗan siyasa nan Dr. Usman Bugaje. An kama Dr. Bugaje ne bayan da ya kammala tsokaci a wani shirin gidan talabijin na AIT, inda ya nuna gazawar gwamnati a fannin samar da tsaro a ƙasar nan. Wata majiya kwakwara daga iyalan tsohon ɗan majalisar wakilan ta tabbatar da cewa afkuwar lamarin. Bayanai dai sun yi nuni da cewa tun da misalin ƙarfe 10 na safiyar ranar Laraba aka kama Dr. Bugaje. An kuma tsare shi ne har na tsawon sa'o'i 8 a ofishin hukumar, amma daga bisani aka sake shi. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce yana da yaƙinin cewa matsalolin tsaron da ake fama da su a sassan ƙasar nan ba za su ga bayan Najeriya ba har ta kai ga durƙusewa, yana mai cewa ƙasar za ta fita daga ƙangin da take ko ƙangin da ta tsinci kanta a ciki. Ya bayyana hakan ne a wani taro da aka yi domin karrama shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN, Dr. Samson Ayokunle. A jawabinsa, Obasanjo ya ce yana da imanin cewa Najeriya ba za ta durƙushe ba duk kuwa da ƙaruwar taɓarɓarewar tsaro. Obasanjo ne ba Obasanjo ne kaɗai yake da irin wannan fahimta ba, wasu gwamnonin da suka halarci taron irin su Dapo Abiodun na jihar Ogun da Seyi Makinde na Oyo na ganin za a samu mafita. To nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya ce tashin hankalin da ake gani a ƙasar nan na faruwa ne saboda manyan ƙasar ba sa fitowa su faɗa wa gwamnati gaskiya. Osinbajo ya shaida haka ne a wani taron tattaunawa na 'yan takarar APC da ke neman kujerar zama gwamnan Anambra, wanda jam'iyyar APC reshen jihar ya shirya. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma ce Najeriya ba za ta so ta faɗa yaƙin basasa ba. Osinbajo ya ce dole ne 'yan siyasa su ƙara himma wajen faɗin gaskiya da kuma ɗaukar matakan da suka dace wajen warware matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya a halin yanzu. A cewarsa, ya kamata shugabanni su tsaya su yi aiki domin ci gaban ƙasar da al'ummarta. A nan kuma 'yan majalisun tarayya sun fara ɗaukar wani babban mataki na tabbatar da ƙarin mata a kujerun majalisar. Idan ƙudurin ya zama doka, majalisar dattawa za ta kasance tana da mata 37, a yayin da takwararta ta wakilai za ta kasance tana da mata 74. Ƙudurin dokar ya tsallake karatu na biyu a majalisar wakilai. Wato wanda ya tsallake karatu na biyu a majalisar wakilai zai sa a yi wa kundin tsarin mulkin shekarar 1999 kwaskwarima domin ƙirƙirar sabbin kujerun majalisar dokoki da aka keɓe wa mata. Ƙudurin da mataimakin mai tsawatarwa Nkiruka Onyejeocha ta jam'iyyar PDP daga jihar Abia da wasu 'yan majalisu 85 suka ɗauki nauyi. An tafka muhawara a kansa kafin daga bisani aka amince da shi. Ƙudurin ya bayar da shawarar ƙirƙirar ƙarin kujerun sanata guda a kowace jiha ta tarayya da birnin Abuja. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta tsayar da ranar zaɓen shekarar 2023 a ƙasar nan. Shugaban hukumar ta INEC Farfesa Mahmud Yakubu shine ya bayyana hakan a ranar Laraba a yayin taron yini guda na sauraron dokar laifukan zaɓe ta shekarar 2021 wacce kwamitin majalisar dattawa akan INEC ya shirya. A cewarsa, a bisa dokar da aka kafa hukumar, zaɓen shekarar 2023 zai kasance ranar Laraba 18 ga watan Fabrairun shekarar 2023, wanda ya rage sauran shekara guda da watanni 9 da mako 2 da kwana 6 daga Laraban nan ta 28 ga watan Afrilun shekarar 2021. Shugaban hukumar ya ce suna fatan tsara jadawalin zaɓe da zarar an kammala zaɓen gwamnan jihar Anambra, wanda za a gudanar a ranar 6 ga watan Nuwamba shekarar 2021. Wani jami'i a cibiyar nazari ta Chatham House da ke Birtaniya, Mr. Matthew Page, ya shawarci masu bincike da su mai da hankali akan harkokin gine-gine da ɓangaren ilimi idan har suna so su bibiyi batun almundahana da zirarewar kuɗaɗe ta hanyoyin da ba su dace ba. Ya ba da wannan shawara ce a wani taron ƙarawa juna sani da aka shirya wa masu bincike da ke bibiyar hada-hadar haramtattun kuɗaɗe. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC ce ta shirya taron, inda aka zaɓo mahalartar daga sauran hukumomin masu tabbatar da doka. Jaridar Premium Times ta ruwaito Mr. Page yana jaddada buƙatar a sanya ido a kan ɓangarorin guda biyu, harkar gine-gine da ilimi, saboda suna baiwa 'yan siyasa damar yin sama da faɗi da kuɗaɗe. Akasarin dukiyoyin da 'yan siyasar Najeriya ke mallaka a London da Dubai na hannun wasu makusantan ko iyalai ko kuma kamfanoni, wato kamfanin mai na Shell. Sama da gidaje dala miliyan wato sama da gidaje na dala miliyan 400 ake dangantawa da 'yan siyasar Najeriya, a cewar Mr. Page. A nan kuma gwamnan jihar Kano ko kuma gwamnatin jihar Kano ta umarci ma'aikatanta da su koma bakin aiki. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Malam Muhammadu Garba ya bayyana hakan shine bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba. Malam Muhammadu Garba ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne bayan nasarar da aka samu a yaƙi da annobar cutar corona a watanni 3 da suka gabata. Haka kuma kwamishinan ya ce dole ne shugabannin hukumomi da manyan jami'an gwamnati su tabbatar da an bi umarnin da gwamnatin ta fitar a hukumominsu.
Dama dai tun a watan Janairun wannan shekarar ne gwamnatin jihar Kano ta buƙaci ma'aikatanta da su zauna a gida bayan da cutar corona ta fara ƙara yaɗuwa a jihar. A nan kuma wani bincike da ƙungiyar agaji ta Oxfam ta yi ya nuna cewa mata a duniya sun tafka asara ta dala biliyan 800 a shekarar da ta gabata. Adadi mafi yawa adadin ya fi arzikin da aka samar a ƙasashe 98. Oxfam ta ce taɓarɓarewar tattalin arziki sanadin annobar corona ta yi mummunan tasiri ga mata waɗanda suka yi rashin sa'a suka tsinci kawunansu a ɓangarorin da albashi bai taka kara ya karya ba da kuma rashin ayyukan yi. Ƙungiyar ta ce a duniya mata fiye da miliyan 64 ne suka yi asarar ayyukan yi cikin shekarar da ta gabata. Kashi 5 na duka ayyukan da mata ke yi idan aka kwatanta da kaso 3.9 cikin ɗari na ayyukan da maza ke yi. Oxfam ta ce tun kafin shekarar 2020 mata ke fuskantar wariya kuma lamarin yana ƙara ta'azzara. Ta nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu.
Time appears to fly so quickly. The past, the present, and future. The meeting point is the treasure chest, felt in a song, laced in words,
Is under the weather.
Crafted in images,
Hello, I trust you enjoyed our cruise. Great to have you join us.
Captured on Art House at these times, because life is art.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
It's about the condition. It's about the cause.
The prevention, management, and cure. Dedicated to soundness of body and mind. Watch experts break it all down.
The vaccines, they are meant to actually
Watch Health Matters on Channels Television.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Inda jami'an hukumar yaƙi da fatauci sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA suka kama wasu mutane biyu, Emeka Okoro da Ibrahim Bello, bayan kama su ɗauke da hodar Iblis mai nauyin fiye da kilo guda da aka kiyasta kuɗinta zai kai naira miliyan 264. Hukumar ta ce ta kama Okoro da hodar Iblis mai nauyin gram 900 cikin wata motar haya a kan titin Gwagwalada bayan samun wasu bayanan sirri. A cewar hukumar, Bello kuma ta same shi ne da miyagun ƙwayoyi masu nauyin gram 200 a yankin Zuba na birnin Abuja, babban birnin Najeriya. Kwamandan hukumar a Abuja, Muhammad Malami Sokoto, ya ce an kama Okoro ne akan hanyarsa ta zuwa Libya da kullin hodar Iblis. Ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin, Okoro, ya ce sun shafe wata 9 suna yin wannan harƙalla, kamar yadda kwamandan hukumar reshen Abuja ya bayyana. A nan kuma Faransa ta yi wa ƙasar Birtaniya barazanar ɗaukar tsauraran matakan tattalin arziki a kanta matsawar ba ta fara aiki da yarjejeniyar kamun kifi da ke tsakaninsu ba. Babban sakatare na ƙasar Faransa mai kula da harkokin ƙasashen Turai, Clement Beaune, ya sanar da cewar suna buƙatar ganin an yi aiki da dukkanin yarjejeniyoyin da aka cimma. Matsayar kuwa ba a yi hakan ba, to kuwa za su ɗau matakan mayar da raddi ne ga wasu fannonin kuɗi da suka dace. Domin kuwa a cewarsa Birtaniya na jiran amincewar Faransa ta wasu fannoni da suka shafi kuɗi. Ba kuma za su bayar da komai ba matsawar ba su samu tabbacin soma aiki da dukkanin ɓangarori na yarjejeniyar ta kamun kifi daga ƙasar Birtaniya ba, wanda ya kamata ta mutunta alƙawuran da ta ɗauka, a cewarsa. Inda ya ƙara da cewa lamarin na bani in baka ne, ya kuma kamata kowa ya mutunta alƙawuran da ya ɗauka. In kuma ba haka ba, su ma za su zama masu tsauri dangane da hulɗar da ke tsakaninsu. Gabar da aka sha kai ruwa rana a kanta a yarjejeniyar raba gari tsakanin Birtaniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai ita ce yarjejeniyar kamun kifi, wacce ta haifar da tada jijiyoyin wuya da kuma kiran da Faransa ta yi na son ganin ƙungiyar ta ɗau matakin ba sani ba sabo a kan Birtaniya. Daga ƙetare kuma, ana ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa tsakanin dakarun sojin Taji, wato dakarun sojin Chadi, da 'yan tawayen Front for Change and Concord FACT a lardin Kanem, kamar yadda gidan rediyon Faransa na RFI a yankin ya bayyana. Gidan rediyon ya ce sojin saman ƙasar Chadi sun yi lugudan wuta ta sama akan motocin a-kori-kura na ƙungiyar ta 'yan tawayen FACT a yayin da sojin ƙasa ke kai hari ta ƙasa bayan ƙara haɗa runduna a kusa da garin Mao a lardin na Kanem. Dakarun 'yan tawayen da suka shiga ƙasar ta Chadi daga ƙasar Libya a ranar 11 ga watan Afrilu, wato Afrilun da muke ciki, sun yi arangama da sojin ƙasar a lardin Kanem a ranar 19 da ranar 20 ga watan na Afrilu.
Gabanin su ja da baya, inda aka bayar da rahoton cewa sun ƙetara ta kan iyakar yammaci zuwa cikin jamhuriyar Nijar bayan da suka sha kashi. A makon jiya ne dai tsohon shugaban ƙasar Idris Deby ya mutu sakamakon munanan raunukan da ya samu lokacin fafatawa da 'yan tawayen. Daga bisani sojin ƙasar sun naɗa ɗansa Muhammad Idris Deby, wanda aka fi sani da Janar Kaka, domin ya jagoranci ƙasar tsawon watanni 18. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Mohammed bin Salman ya ce ƙasarsa na son ƙulla kyakkyawar dangantaka da babbar ƙasar da suke hamayya da ita a yankin, wato Iran. Yariman ya shaidawa kafar talabijin ta Al'arabiya cewa ƙasarsa na son Iran ta taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Kalaman Yariman na zuwa ne kwanaki bayan wasu rahotanni sun ambato cewa wasu manyan jami'an gwamnatocin ƙasashen biyu sun tattauna a asirce a ƙasar Iraki domin su shirya. Majiyoyin Saudiya sun musanta rahotannin, amma ma'aikatar harkokin wajen Iran bata tabbatar ba kuma bata musanta batun ba, tana mai cewa ƙofar tattaunawarmu a kullum a buɗe take. Ƙasashen biyu da ke gwagwarmayar mamaya da nuna ƙarfin faɗa aji a yankin na Gabas ta Tsakiya sun yanke hulɗa a shekarar 2016, sa'ilin da masu zanga-zangar ƙasar Iran suka kai hari kan ofishin diflomasiyyar Saudiya bayan hukuncin da masarautar ta yanke wani malamin Shi'a da ake girmamawa. To daga fagen wasanni kuma, Paris Saint-Germain ta yi rashin nasara a hannun Manchester City da ci 2-1 a wasan farko zagaye na biyu a Champions League da suka fafata a Faransa a ranar Laraba. PSG ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Marquinhos kuma mintuna 15 da fara ta maula. Dan wasan ya zama na uku a tarihin Champions League da ya ci ƙwallo a quarter-finals da karawar dab da ƙarshe a kaka biyu a jere a gasar. Waɗanda suka yi wannan bajintar a baya sun hada da Cristiano Ronaldo a kakar shekarar 2011 zuwa ta 2012 da ta 2012 zuwa ta 2013 da kuma ta 2013 zuwa ta 2014, sai Antoine Griezmann da ya yi haka a shekarar 2015 zuwa ta 2016 da kuma ta 2016 zuwa ta 2017. City ta farke ta hannun Kevin De Bruyne da kuma Riyad Mahrez da kowanne ya ci daga bugun tazara. Kevin De Bruyne ya zama ɗan wasa na huɗu da ya ci PSG a haɗuwa uku a jere a Champions League bayan Lionel Messi da Marcus Rashford da kuma Neymar. Nan kuma hukumar shirya gasannin ƙwallon ƙafar Turai ta ɗan yi sauyi akan yawan adadin 'yan wasa da za su shiga tawagogin gasar neman cin kofin nahiyar ta wannan shekara. Sabon tsarin na UEFA ya baiwa kowace tawagar ƙwallon ƙafa da za ta buga gasar cin kofin nahiyar Turai ta bana damar zuwa da 'yan wasa 26 a maimakon 23 da aka saba a baya. Hukumar ta yi wannan sauyi ne domin rage wa 'yan wasan gajiya bayan bugawa ƙungiyoyinsu wasanni kusa da juna sakamakon ɓullar cutar corona. Matakin zai taimaka musu horar da tawagogin samun sauƙin zaɓen 'yan wasa ko da annobar ta shafi wata tawaga. An kuma amince kowace tawaga ta sauya 'yan wasa biyar-biyar a kowace karawa. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ramadan Kareem.